Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisai da dama cewa dukkan abubuwan da mutum zai aikata waɗanda suka dace da hankali, hankali ya karɓe su, kuma addini ya umarci a yi su ya karɓe su, wannan abin za a ba wa mutum ladan sadaka, ko shakka babu akan haka. Dukkanin kuma abubuwan da mutum ya san in ya yi hankali ya ƙyamaci wannan abun, kuma musulunci ma bai yarda da wannan abun ba, lalle wannan in mutum ya aikata ko shakka babu zai samu zunubi akan wannan abun. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin sanannen wani abu a shari'a da hankali in mutum ya aikata za a ba shi ladan sadaka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya kuso da abun kusa sai yake cewa kai daidai da mutum ya haɗu da ɗan uwansa ba shi da abin da zai ba shi, amma ya ce masa assalamu alaikum, ko kuma ya fara'a ya buɗe haƙoransa don wancan ya ji daɗi cewa ya ga ɗan uwansa. Lalle wannan akwai ladan sadaka a cikin wannan. Kuma sadaka fa a gurin Allah ita ce za a ba wa mutum lada, wani ƙaton lada mai girma wanda Allah shi kaɗai ya san girman ladan, wanda malamai mafi kusan abin da suka ce ya kai girman dutsen Uhud. To za a ba wa mutum wannan ladan, kuma Allah yana ninninkawa ne. Duk abin da Allah ya baka ninka shi yake, zai ninka shi ya ninka ya ninka, wanda komai ƙanƙantar abin da kai zai iya kai ka zuwa ga aljanna. ‘Yan uwa, kada mu raina aikata alkhairi, musamman a irin wannan lokacin. Mu yi wa ‘yan uwanmu sallama, mu yi musu fara'a, mu yi duk abin da ya kamata mu yi domin mu samu wannan dacewa, mu samu wannan tsira a gidan duniya da lahira. Assalamu alaikum.
Muhammadur Rasulullah. La